Zai raba a yanzu. A shekarar da ta gabata, shekarar zakka da ta ƙare a jiya, mun samu nasarar karɓa da raba zakka a faɗin wannan masarauta gaba ɗaya. Kusan a ko'ina an fitar da zakka a cikin shekarar da ta gabata a wannan masarauta. Duka garin hakimai da bulamai da ko'ina an fitar da zakka, wanda jimlar ta gaba ɗaya a jiya da ta ƙare mun karɓi naira 114,210,159, kuma mutum 29,134 su ne suka amfana a wannan shekarar da ta ƙare a jiya ta zakka. Yau kuma za mu raba naira 800,000 ga mutum 80, wanda akalla kowa zai samu naira 10,000 10,000 a cikinsu, shine zama naira 800,000 wanda Alhaji Salisu Tela ya fitar shi kaɗai a matsayin zakarsa. Bayan haka kuma yawanci duk zakar da muke karɓa ta tsaya ne a iya kayan amfanin gona. Don haka muna nema da mai martaba sarki ya ƙara jan hankalin hakimai wajen ba da ƙarfi a wajen zakka ta dukiya. Ana samun ƙarancin fitar da zakka ta dukiya. Mun san dai ana fitarwa, amma har yanzu mutane suna nan akan al'ada ta waɗanda suke bayarwa. Tsarinta kuma ya tabbata akan cewa a fitar ta hannun hukuma, bi ma'ana ta hannun kwamiti. Sai haka muna kira da mai martaba sarki da ya ja hankalin hakimai da su ringa fitar da zakka ta dukiya ta hannun wannan kwamiti, kamar yadda wannan bawan Allah ya fitar a yau. Sannan kuma muna sake kira ga mai martaba sarki da ya ƙara ƙarfafan hakimai wajen karɓa da raba zakka da ake yi, da kuma har yanzu muna ɗan samun matsaloli in an karɓa ana rabawa kafin 'yan kwamiti su zo. Kuma muna jan hankali, a ja hankalin su da su rinka ajiyewa har sai mun zo. Duk inda muka karɓa a nan ake raba ta. Ba ma ɗaukar zakka wani gari mu kai ta wani gari. Da kowane lokaci a inda aka karɓa a nan ake raba ta. Da ƙarshe muna yi wa mai martaba sarki da 'yan majalisarsa godiya saboda irin goyon baya da ake bamu a wannan aiki na zakka. Muna ƙara godiya ga hakimai, bulamai da masu unguwanni saboda haɗin kai da suke bayarwa da kuma jajircewarsu akan wajen karɓa da raba zakka. Muna godiya, muna kuma addu'a Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya amsa wannan ibada da ake yi. Allah ya ƙara azurta wannan masarauta. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi. Takwas wanda mutane 80 za su karɓa a nan gasa a zaune, kowa zai samu 10,000 10,000 zuwa mutum 80, shi ya making 800,000. Kuma a cikin al'amarin addini, zakka tana cikin abubuwan da ake so a bayyana don mutane su shaida an fitar, sannan kuma a ƙarfafe su da su masu koyi su fitar. Saboda wannan zan gayyaci mai martaba sarki, Alhaji Abubakar Tela, haka na ce, Salisu Tela, Abubakar Salisu Tela. Da wannan zan gayyaci mai martaba sarki da ya raba waɗannan mutane, sannan kuma ya rufe musu da jawabin addu'a ga wanda ya bayar da kuma waɗanda suka karɓa. Don hikimar addini ita ce wanda aka ba zakka ana fatan Allah sa shekara mai zuwa shi ma ya fitar ya ba wani. Da wannan ina neman martaba sarki da ya raba wannan zakka.